من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. In ba a Izala babu inda akan sa malami a farko, ɗalibi a ƙarshe. Amma mana roƙon Allah madaukakin sarki mana jagoranci. Mun san mun yi ba daidai ba, su gyara mana. Hukunce-hukuncen azumi na da faɗin gaske, amma bari in jero wasu bayan Allah wanda azumi ya hau kansu, sharaɗan da kan sa azumi ya zama wajibi a kan mutum. Akwai sharaɗa guda shida. Sharaɗin farko, dole mutum ya zama musulmi. Sharaɗi na biyu, ya zama baligi. Sharaɗi na uku, ya zama aƙili. Sharaɗi na huɗu ya keɓanta ga mata ne, shi ne ta zama cikin tsarki na al'ada. Sharaɗi na biyar, na al'ada da kuma na biki. Sharaɗi na biyar, ya zama lafiyayye. Sharaɗi na shida, ya zama mazauni. Wayannan su ne sharaɗan da kan sa azumi ya zama wajibi akan bawa. Sharaɗi na farko ta shi ne zama musulmi. Wanda ba musulmi ko bai samun lada a wurin Allah, Allah ma baya karɓa, ya karɓa, bai karɓa balle a sashi cikin suke da auna ba shi lada. Sharaɗi na biyu, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an ɗauke alƙalami aka ga al'umma ta cikin ababuwa guda uku. Ya ce an sabi hatta ya hatalim, wa anin na'im hatta yastayqir. An ɗauke alƙalamin zunubi akan bayi na da al'ummata akan abubuwa guda uku. Na ɗaya ce an ɗauke alƙalamin zunubi ga ƙaramin yaro har sai ya yi mafarki, sai ya balaga. Sannan na biyu ya ce da mai bacci har sai ya farka. Sannan da wanda ya yi bisa kuskure ko bisa mantuwa ko bisa tilasci auka makala. Shari'i na biyu da aka ce baya ga balaga na yaro shine ya zama aƙili, mai hankali. Sharaɗin karɓar aikin bawa sai ya san me yake na ibada ɗin. Rashin hankali aka saka kashi kashi. Akwai naturally wanda yake cuta ce ta psychiatric, wanda ke daga Allah ne kai tsaye. Akwai na biyu wanda ke cuta ce ta zautuwa ko taɓon ƙwaƙwalwa, wanda ya zama sanadiyyar wani daga cikin bayi ta hanyar sihiri da makamantansu. Akwai kuma zautuwa ko hauka wanda ya samu bawa ta hanyar wuridi ko ta hanyar shaye-shaye. To guda biyun farkon nan sukan ɗauke zunubi ga mai azumi, ga mahaukaci, hauka ta Allah da hauka ta wanda wani ya sababa mai da shi, sai sa da bambanci. Shi kuma wanda ya sababa mai da shi, zunubin dina kan wanda ya sandiya abin ne. Amma ta ɓangaren janibin shi marasa lafiya mai hauka ɗin, shi a wurin Allah ba shi da wani laifi a wurin Allah. Amma wanda ke shaye-shaye, yanzu an ci gaba ma allura ake, shaye-shaye ya zama ƙauyenci. Allura irin na doki, sai mutum ya bakan shi allura ko ya mishi allura saboda dai sai ya shiga cikin wannan hali ɗin. To su irin wayannan ba ɗage ba jirge tsakaninsu da Ubangiji, akwai haɗuwa yau da mahalicci. Sharaɗi na gaba, kowa ya san dama mace mai al'ada da mai hajjin haihuwa su an ɗauke musu sallah, an ɗauke musu azumi, sai dai za su rama azumi, ba za su rama sallah ba. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tafsirin bayanin da ya ce wa mata naqisatu dini wal aqli, sai ce ba ku ga idan suna al'ada ba sa azumi, ba sa sallah ba? Ya ce ba zalika nuqsanu diniha.
Wannan shi ne tawayan abin da suke fama da shi. Sannan an magana akan lafiya. Rashin lafiya kala-kala ne. Akwai rashin lafiya wanda ake sa ran warkewa, akwai rashin lafiya wanda ba a sa ran warkewa, sannan akwai kuma wanda ba a ce mashi rashin lafiya ba kuma a kiran shi lafiya. Rashin lafiya wanda ke sa ran warkewa kowa ya san shi, zazzaɓi da makamantansu. Idan ta kyau ba za a yi azumi ba, za a sha azumi, sannan za a rama shi bayan sallah lokacin da ya samu. Rashin lafiyan da ba a sa ran warkewa shi kuma sa da hukunce-hukuncensu na musamman, shine za a ciyar madadin haka. Rashin lafiya wanda da ce rashin lafiya ne wanda yake za a ce rashin lafiya ba rashin lafiya ba, ba a ce mashi rashin lafiya ba a ce mashi lafiya, shine tsufa, manyanta, wanda ya kai matsayin da ba zai iya azumi ba saboda shekaru. Farkon musulunci, in ji Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, ya ce da tsoho da tsohuwa ko da suna iya yin azumi, farko-farko suna iya su sha azumi, suna iya kuma su yi azumi farko-farko. Amma daga ran da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da faman shahida minkum shahar falyasumhu, daga lokacin sai hukunci ya canza, sai zamo tsoho da tsohuwa idan har za su yi azumi to wajibi su yi azumi kawai. Amma idan ya zan ba za su yi azumi ba, to shikenan sai a ciyar a madadin kowane azumi kwara ɗaya. Sai guda biyu da zan faɗe su da malam sai a tsaya mun. Akwai mace mai ciki, akwai mai shayarwa. Alhubla wal murdi'u. Anan an samu sabanin malamai akan ya za su kasance matsayinsu. Dalilai biyu kan sa mai ciki da mai shayarwa su sha azumi. Dalilin farko ya ɗamfara ne akan su karan kansu masu shayarwa ko mai ciki din. Ita karan kanta ba ta yi azumi saboda laluran ciki, ko kuma saboda laluran shayarwa ba ta yin azumi ba, ta jarraba zai zama ta ciwo misali, ko kuma ita za ta iya yin azumin, to amma kuma jinjirin da ake shayarwa ba zai samu ruwan nono ba ya sha. Ga duka matsala ne guda biyu. To a nan malamai sun kasu kashi biyu, wasu na ganin cewa sun kasu kashi uku ne, a fatawa uku ne akan wannan. Fatawan farko, za su sha azumi, za su ciyar, za su rama bayan sallah. Fatawa ta biyu, za su sha azumi, za su rama, babu ciyarwa. Fatawa ta uku, za su sha azumi, za su ciyar, babu ramako, babu kafara ciki. Fatawan ƙarshe zan kawo dalilin shi, shine Abdullahi dan Abbas, Allah shi ƙara masa yadda. Da ya zo bayani akan wannan sai ce mace mai ciki da mace mai shayarwa idan ba za su iya azumi ba, ko sun ji tsoro a karan kansu ko jinjirin da ke tare da su, ya ce falahum alfitru wa alaihim alfidyatu wa la qada alaihim. Idan Abdullahi Abbas ya ce za su sha azumi, za su ciyar, babu ramako a kansu. Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, diyarsa da ya haifa tana auren wani Bakuraishi, sai ya kasance kishi ya kama ta cikin azumi da rana, sai ba ta umarni ya ce mata ta ci abinci, ta sha ruwa, ta ci abinci, ta ciyar a madadin kowace azumi, ta ci da miskini ƙwaya ɗaya. To wayannan su ne fatawoyi guda uku da malamai suka tafi a kai. Farko suka ce za a sha azumi, za a ciyar, za a rama. Na biyu suka ce za a sha azumi, babu ciyarwa, rama za a yi. Na uku suka ce za a sha azumi, za a rama ne, ana ciyar ne, babu ramako. Dalili shine an ka kalli abin a aikace, matsalan ciki da matsalan shayarwa ba abu ne wanda yake na wata ɗaya ko wata 2 ko wata 10 ko wata 11 ko 12 ba, ba shekara ba ne, ba isu ne shekara ɗaya ba. Abu ne wanda yake mafi karanci Akan samu wata 30, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Malamai suka ce a nan wurin sun ma gina hukunci ne akan a haihu a wata 6. A cikin wata 30 an cire wata 6, sauran wata nawa? 22, 24 ko? Shekara nawa kenan? Shekara 2. Suka ce to in ma an kai shi wata 9, Allah kalli ne jinjiri ne dole sai an wuce shekara ana shayar da shi in ba shi ya kai shi da kanshi ba. Da wanda suka fi rinjaye da cewa kawai idan har haka ta faru, to su ɗauki mafi sauƙin su ciyar, shi kenan Allah Ubangiji shi raya abin da aka haifa. In kuma za a haihu ne, to Allah shi sauke lafiya. In Allah maɗauki sarki ya sa wani lokacin ya zagayo ba wani lura ɗin, to fa ni'ima, sai a azumi. Wallahu ta'ala ala wa alamu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.